Shi sa'annan sai Annabi ya ce sai kai addu'a ka ce: Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Annabi ya ce dukkan mutumin da ya mishi haka, Annabi ya ce ya tabbata zai cece shi. Ka yi wa Annabi gwagwarmaya da addu'a ya samu wannan mukamin. To duk sadda aka kira sallah ka ji abin da za ka yi. To in kai haka kana sakawa Annabi ƙuri'a kenan, kana saka Annabi ƙuri'a kenan. Annabi ya ce akwai wani matsayi ne a dandalin kiyama, babu wanda ya cancanta ya samu sai wani mutum ɗaya. Annabi ya ce ina fatar in zama ni ne zan zauna wannan mukamin. Sai Annabi ya ce ku kuma ku taya ni da yi mini addu'a. Wannan addu'ar ka ji ta. To Annabi ya ce in ka lazimci yinta duk sa'ad da aka kira sallah, kai kuma zai cece ka. Wato ka ne mai fatan ya samu wancan matsayin. To wannan matsayin shine sai a zo wurin Annabi a ce to babu fa yanzu sauran kowa sai kai. Sai Annabi ya ce dama sai ni din. Ya ce sai je faɗi gaban Allah a dandalin alkiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yadda Allah yake girmama manzon Allah, Allah bai taɓa kiran shi da Muhammadu ba a nan duniya. Haka babban mawaƙin shi ya ce: wa damma ila husman nabiyyi ila ismihi liyujillahu idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Ya ce duk inda Allah ya kawo sunan shi sai ya hada da na manzon Allah. Duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma a ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A duk inda aka yi kiran sallah haka ya ce wa dammal ila husman nabiyyi ilasmihi liyujillahu. Allah ya yi wa Annabi wannan karama don ya ɗaukaka shi. Duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ce idza qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu. Duk sanda ladani zai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce me? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kana karawa ashhadu anna Aliyan waliyullah, ka zama arni, ka zama mushriki. Shi kadai ake haɗawa. Duk wanda ya ƙara da ashhadu anna Aliyan waliyullah ya zama mushriki. Manzon Allah kadai ake ƙara bayan ashhadu an la ilaha illallah sai ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Sai Allah ya tsago sunan manzon Allah daga jikin sunan shi. Yaya abin yake? Sai ce fadhul arshi mahmudun. Allah mai al'arshi shine Mahmud, abin yabo. Sai ce wa haza, wannan kuma namu Muhammadun, shi kuma sunan shi Shayabo, sallallahu alaihi wasallam. Shayabo. Duk duniya babu mutumin da ake yabo kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Kuma duk duniya babu mutumin da za ka yabe shi a rubuta maka lada kai tsaye sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? To idan kun gane wannan da kyau jama'a, to matsalar tana da sauƙin a fahimce ta. An gane? Amma duk da wannan daraja, Allah bai taɓa kiran sunan Annabi Muhammad a nan duniya ba, ko a Ƙur'ani babu inda za ka ji ya ce ya Muhammad. Babu wannan a Ƙur'ani. Babu a cikin hadisi inda Allah ya kira shi da ya Muhammad kai tsaye. Amma duk annabawa an kira su. Wana dainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ya Isa, ya Musa, ya Nuh, duk Allah ya kira su. Amma manzon Allah, Allah bai taɓa kiran shi ya Muhammad ba. Amma da yake dandalin alkiyama dandali ne a nan babu wani isasshe kowaye, kowa an kwance mai rawanin shi ya koma sunan da aka sa mai. Ba shek wane, ba imam wane, babu ranka ya daɗe, babu barista, ba injiniya, babu His Excellency, ba His Eminency, babu ba baba, ba umma. Rannan kowa sunan shi zai ɗauka, ɗanyen sunanka za a baka. Muhammadu sunanka Muhammadu, Talatu sunanki Talatu, ba abin ba wani ɗanyen sunanka za a baka. Sai Allah ya ce wa Annabi, ya Muhammad irfa ra'asak, ya kai Muhammad daga kanka, wasal tu'ta, tambayi abin da kake so za a baka.
Washfa tushaffa, ka nemi alfarma za a yi maka, ka isa yau. La haula wala quwwata illa billah.